Bello Turji ya fitar da wani sabon bidiyo, inda a bidiyon ya tabbatar da alaƙansa da tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma ƙaramin ministan tsaro na yanzu, Bello Matawalle. Biyo bayan turka-turkan da ta ɓalle na cewa Bello Matawalle ya maka fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Murtala Asada a kotu bisa zarginsa da yake da ɗaukar nauyin ta'addanci. Sai wani tsohon hadimin Matawallen mai suna Musa Kamarawa ya fito kafafen sada zumunta ya tabbatar da dukkanin zarge-zarge har da ƙari da Sheikh Murtala Asada yake yi wa Matawallen. A karo na biyu Kamarawan ya sake dawowa, inda ya tabbatar da cewa shi da kansa ya ɗauko Bello Turji ya kawo shi har gidan gwamnatin jihar Zamfara, kuma aka ba shi maƙudan kuɗaɗe.
Na sake dawowa akan wani guntun clip da na ga tsohon kwamishina na security na jihar Zamfara ya yi magana. Alhamdulillahi, da wadda nike yi akan cewa zan je in ba da shaida kan abubuwan da Malam Murtala ya faɗi, babu abu ɗaya da ya ƙaryata, ya tabbatar da su, ya tabbatar kuma ni da ni aka yi. To alhamdulillahi. Amma mutane ba dabbobi ba ne, kuma ana so a kau da hankalin mutane ya nuna musu cewa da sunan sulhu ne. Wani irin sulhu za a zo a yi a ɗauki kuɗi a ba ɗan ta'adda naira miliyan 88? Ni Musa, billahi la ilaha illa huwa, ni na kai su. A ɗauki naira miliyan 88 a kai ma 'yan ta'adda a sawo shanu a kan naira 140,000 40. Kuɗin goro komai girmansa naira 140,000. Duk maslaha ce. Sannan shanun nan an san duk sa irin wannan a ce naira 140,000. Don Allah yanzu da wanda ya sato sa da wanda ya sai shi naira 140,000, don Allah wane ne ɓarawo? An sayi kuɗin da aka ba su fa. Sannan maslaha ce, billahi allazi la ilaha illa huwa, mai girma gwamna wanda ni aiki ƙarƙashin sa, shi ya ban dama ina gidana Sokoto, ya ce ya yi maganar Turji in je in ɗauko mai Turji. Na kira Moyi Sidi na ce yi maganar Turji ya fito, ya zo Shinkafi muka ɗauko shi muka kawo shi Government House. Billahi allazi la ilaha illa huwa, gwamna ya sabin ɗine ya samai abinci. Duk wannan abubuwan da ake yi ana yin su ne don al'umma. Ni ban kai ga maganar akan ni abin da ake nema na ba. Da ya kawo shi aka kawo shi Government House, kuɗin da aka bashi naira miliyan 30, duk maslaha ce. Mutane ba dabbobi ba ne. Don haka wannan ana magana ne akan ni in na yi laifi ko menene ba ruwanku, a je dai duk abin da za a yi a yi, amma wannan abin da ya shahi in dai wallahi Malam Murtala zai je kotu, wallahi tallahi zan je. Duk wanda ya san sunana, in ka shiga YouTube yanzu ka duba sunana ka rubuta Malam Murtala, za ka ga sunana. Duk wanda ya ji sunana arewacin Najeriya ga Malam Murtala ya kai shi. Duk abin da zai shi ma ya je ya yi. Amma ni abin da nake roƙo kan wannan abin da ya shahi al'umma, wallahi a kansa zan je in ba da shaida kotu. Kuma abin da ma Malam Murtala bai sani ba, in na zo kotu wallahi zan haɗe shi, kuma zan ɗauko evidence da hujja, in na voice ne in ba da shi a gaban kotu. Wallahi duk abin da na san an yi tsakanina ga Allah sai na faɗe shi. Lokaci yayi wanda za a nemi mu al'umma mafita, kuma wallahi tallahi ba abin da nika tsoro. Abu na ƙarshe da nake so in yi magana, kwamishina, ka yi magana akan cewa Dauda ke ɗaukar nauyina ko kuma Dauda ke tura ni ko gidan gwamnati aka yi wannan bidiyon. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ban da alaƙa da Dauda ko wani ɗan gwamnatin Dauda. Billahi lazi la ilaha illa, tun da muka bar gwamnati ta Bello Matawalle, wallahi summa tallahi ban sake shiga gidan gwamnatin Zamfara ba.
To akan wannan ne Bello Turji ya fito a wannan bidiyo inda ya tabbatar da zuwansa gidan gwamnati, amma ya musanta cewa shi ba a bashi kuɗi har naira miliyan 30 ba. A bidiyon dai kaf bai musanta cewa an taɓa bashi kuɗi ba, amma dai ya ce ba a bashi kuɗin da ya kai naira miliyan 30 ba. Maganan dusa kuma da Kamarawa ya yi, ya tabbatar da cewa an ba su, amma bisa dokan cewa an yi sulhu ne.
Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al'ummar duniya, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa amma ba'du, ‘yan uwana musulmi na faɗin Najeriya, na faɗin Afirka da ke yammaci da ke faɗin Afirka da ke yamma, babba da yaro, muna wa kowa da kowa fatan alkhairi insha Allah. Sunan namu dai ba sai mun faɗa ba, duka wanda ya gan mu ya san dai ko wane ne insha Allahu ta'ala, ya san dai Muhammadu Bello Turji ne ya sake fitowa a wannan kafa tasu wadda suke miƙa saƙonsu da kokensu zuwa ga gwamnatin mu ta Najeriya mai albarka. Idan Allah ya sa ta gyara, Kuma bi iznillahi ta'ala, insha Allahu ta'ala, kuma za a ci gaba da zaman lafiya. Kuma idan ba a samu aka sai haka, bi iznillahi ta'ala, an san dai kowaye Muhammadu Bello Turji, ba ma sai na faɗi sauran ƙudurorin ba. Na so ne isar da wani saƙo na wasu mutane da na mai da al'ummar Najeriya, rayukan mu 'yan Najeriya kamar yashi wanda ke biyo gulbi yana wucewa, haka suke mai da rayukanmu ana kashe mu. Su zo suna ta cewa kai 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 kasa aka yi kaza, kai kai kasa aka yi kaza. Na ji tsakanin wani zaune gari banza wanda bai san aiki ne ba, Murtala Asada ya maka wannan mai Matawalle ya zo ya maka wannan Murtala Asada kotu. Na ji wani zaune gari banza, wai shi ana kiran shi Musa Kamara, ya zo yana faɗi yana da wata shaida ta wata shaida. To lai Musa Kamarawa, ashe kai ka tabbatar ɗan ta'adda ne kai kenan. Ashe mun yarda da gwamnatin jihar Zamfara ta sa ka a yi sulhu tare da muwa, amma ni gaskiya magunguna cikin kashi uku da ka faɗa, wallahi ƙarya kake yi mani. Na farko ka ce mun zo gidan gwamnatin jihar Zamfara an ba mu kuɗi naira miliyan 30. To ni wallahi wallahi tun da nake a duniya Matawalle bai taɓa ban naira miliyan 5 ba. Kuma ba kare Matawalle ba ne nake yi, a duniya ba wani wanda na rashin ƙamna wanda ya Matawalle, saboda lokacin gwamnatin Matawalle ko kowa bai sani ba, kai shaida ne, kai shaida ne, rana ɗaya sai da muka rufe mutum 70, mace da namiji, ƙanƙan ƙanan 'yan yara duk ga suna an jewa masu bama bamai an kashe su. A zamanin gwamnatin Matawalle aka yi muna wannan a gidanmu, ka sani. Kuma a zamanin gwamnatin Matawalle aka kama babana aka kai firzin yarin bai ci bai sha ba, kuma kai shaida ne, ka sani. To wace ƙamna zan wa Matawalle? Amma abin da ka faɗa, ni ba a amfani da sunana domin a wa wani sheri ko kuma a wa wani wata hudda. Matawalle mun tabbata an yi sulhu, kuma ni inga kake duk magana yana iya kare kaina wurin da ni da Allah ka ji ƙarrai mai girma ka talla Halilu wanda ya baya a wannan duniya tamu ta yanzu. To yanzu nake tabbatar ma da cewa nan ka tabbata munafikin Allah. To shawal kenan da ya bamu miliyan 30 ɗin, kai ka riƙe su. Mun shaida ne, ka gani da ni da OECD mun je mun ga Matawalle ido, amma wallahi ni Matawalle bai ban miliyan 3 ba. Ina iya rantsewa da Qur'ani, wallahi tallahi bai ba mu ba. Amma ka zo ka ce miliyan 30, wallahi ƙarya kake a nan, ƙarya kake wannan gaban. To kuma dussa da kake magana, sulhu aka yi, aka ce an yarjejeniya ba mai sake taɓa ne, aka ba kwamitin ku na makiyaya ku sai muna dussa, kuma duk buhu abin da an ka baka nawa? Ni baka naira 650,000 kenan, kyauta aka baka ka dussa. Kai Alhaji Musa, ka ji tsoron Allah, ka faɗi gaskiya abin da ka sani. Wannan ba mai ɗorewa ba ce wannan duniya, ko ban ma ita aka kashe Matawalle, ba wani abun da za ka zo ka dawwama ba ne, ka fahimta ko? Abun da muke son ba mu fahimta, in 'yan ta'adda aka yi biɗa, kai Alhaji Musa, ai ubanka ake kamowa, tsohon gwamnan jihar Sokoto. Mu muna da cece kucen cewa da shi da Yarima, su duk bala'in da an ka haddasa a jihar Zamfara da Sokoto, a kama su su ba da labarin waye ya sare ruggagen mutane Fulani, waye ya ƙirƙiri 'yan banga, waye ya ƙirƙiri waɗanda ke kashe Fulani. Alhaji Musa Kamara, ni wa ka sani na san ka. Bari in tambaye ka, a gidanku da kake zaune, a gidanku da kake zaune, Isa Local Government, a kilomita 1 da gidanku, baka san yammacin ɗan Gwandi akwai mashekarar Hillani wanda ake kira Malasaba? Ubanka ya sai sai fa aka sari. Baka san Binga Bale ba? Ubanka ya sai sai aka sari. Baka san Rai Mace ba? Ubanka ya sai sai aka sari. Baka san Tusa Biri ba? Duk gabati Isa ne nake wannan magana. Alhaji Musa, kuma haka ce akwai wani wanda ka rikici da Zamfara wanda ya wuce uwayenku? Subhanallahi wa iyazu billahi. To lokacin da babu Matawalle a mulki, lokacin wannan shehi, wa ke ɗaukar nauyin mu? Mu fa mun zo daga Rabbil Alamin ne, ka fahimta ko? Kuma kai ka sani ba wani mutum mai ɗaukar nauyin mu. In sheri za ku to mu ba a siyasa da mu, kuma ba mu tare da 'yan siyasa. Mu mun zo daga inda lahi ne, ka fahimta ko? Ba a haɗa kai da ni a wa wani shar. Matawalle ya cuce ni, kuma na bashi da Rabbil Alamina.